Cikakkun labarai na maraicen yau wanda Zandar TV 24 ta shirya muku a wannan maraicen. Za ku ji yadda ƙungiyar AES ta shirya wani horar da dakaru na musamman na haɗin gwiwar Mali, Niger, Burkina Faso, Togo da kuma Chadi. Wannan atisayen an fara shi ne gadan-gadan domin tafiyar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu na AES. Haka zalika za ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS take ci gaba da shirya wakilai iri-iri, take shirya wakilai wanda za su zo su nemi sulhu, wato ko su fikato tsohin mambobin ƙungiyar na ECOWAS zuwa tsohon gidanta, wato suna so su fikato ƙasar Mali, Niger, Burkina Faso domin su komo cikin ƙasar ta cikin ƙungiyar ta ECOWAS a ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Da farko, mai kallon da sauraron mu, kayan mu shiga cikin kanun labaran, muna so ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A maraicen yau ne muka samu cikakken labari akan cewa ECOWAS tana shirya wata tawaga ta musamman wanda za ta turo ta zuwa ƙasar Nijar domin su lallashi ƙasashen na AES su dawo cikin tafiyar ECOWAS domin a ci gaba da tafiyar da mulki kamar yadda aka saba na yau da kullum. Sai dai kuma masu sharhi sun ce wannan abu ne wanda zai yi wuyar kasancewa, domin yanzu yadda ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar suka shaƙi iskar 'yanci suke tafiyar da mulkin salin alin ba tare da wani hargitsi ba. Abu ne mawuyaci da su dawo cikin wannan tafiya ta ECOWAS a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai kuma wasu suna gani cewa tafiyar da ECOWAS za ta yi lami matuƙar aka ci wannan ƙasashen guda uku ba a yi nasarar dawo da su cikin ƙasashen ba, domin suna ɗaya daga cikin mambobi wanda ake ji da su a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Yanzu kuma ƙungiyar ta rage ƙarfi fiye da yadda ake tunani a wannan lokacin domin fitar mambobi guda uku babban abu. Sai kuma labari na biyu, yadda ƙungiyoyin AES suka samu wani ƙari a wannan tafiya tasu, duk da ma dai ƙasashen ba su yi nasarar shiga cikin ƙungiyar AES ba. Sai dai ƙungiyoyin, ko in ce ƙasashen na yankin Sahel ɗin irin Togo da kuma Chadi, su ma sun aminta sun yarda a yi wannan tafiya da su ta musamman wadda za a horar da dakaru na haɗin gwiwar ƙasashen guda biyar, a ranga tura su wurare wanda ya kamata a tura su a cikin ƙasashen guda biyar domin a farauto wannan mutanen masu shiga lungu da saƙo suna yin ta'adi ba bisa ƙa'ida ba. Tuni dai masu faɗa aji na wannan ƙasashen guda uku suka ce nan da ɗan ƙanƙanin lokaci wannan dakarun da ake horarwa za su fara amfani, ko in ce za su fara aiki, za su fara kai farmaki a wuraren da ya kamata a ce ana kaiwa. Kuma tabbas wannan babban nasara ce kuma babbar dabara ce wadda wannan ƙasashen guda uku, guda biyar suka. A sanin kowa ne a halin yanzu wannan ƙasashen guda biyar, ko in ce guda uku, musamman Mali, Nijar, Burkina Faso, ƙasashe ne wanda da suna fama da yawancin ta'addanci a cikinsu. Sai dai kuma alhamdulillah zuwan wannan sojojin sun tashi tsaye, ba su ji ba su gani, ba dare ba rana, aiki ake ta gabatarwa a cikin ƙasashen a kowane yanayi. Hakan ya sanya aka masu lissafi, ko kuma in ce masu sharhi, masu hangen nesa suka ce to a halin yanzu fa abu zai sauya, domin wannan ƙasashen guda biyu da suka shigo suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfin ta'addanci su ma a cikin ƙasashensu, kuma yawanci 'yan ta'adda suna shigowa daga ƙasashensu ne. To yanzu idan aka ce an samu goyon bayan wannan ƙasashe, to abu ne wanda za a ji daɗi kuma za a samu ci gaba, domin dakarun wannan na haɗin gwiwa ba tare da iyaka ba za su ringa shiga su fita duk inda ya kamata su shiga a cikin ƙasashe, suna farauto miyagun mutane, suna kuma ɗaukan mummunan mataki a kansu domin kare ƙasashen daga wannan har-hare. To alhamdulillah, gaskiya wannan babban abin farin ciki ne kasantuwar wannan ƙasashen guda biyu, Togo da kuma Chadi, a wannan tawaga ta musamman ta AES. Muna yi musu fatan nan da ɗan ƙaramin lokaci su ma su shigo wannan ƙungiyar tamu ta AES, domin ta haka ne kaɗai za a iya samun cikakken goyon baya 100% akan wannan tafiyar. Kasantuwar haɗa tawaga guda na ƙasashe biyar ba zai wadatar ba. Yana da kyau su shigo cikin ƙungiyar nan tsamo-tsamo su ma a yi tafiyar da su, wanda ba su so kuma sai su yanda za su yi, domin shi abin Allah shi yake yin yanda ya so. A halin yanzu tuni wasu maƙotan ƙasashe wanda ba su son suka ci gaban wannan ƙasashe namu na yankin Sahel tun sun fara wani gani-gani, sun fara wani lissahe-lissahe, domin su a tunaninsu lokacin da aka buɗe wannan ƙungiya ta AES, ƙungiya ce wadda ba za ta kai labari ba, ƙungiya ce kuma wadda aka rena ta, wanda ake gani ƙungiya ce wadda ba ma ta da amfanin buɗewa ko kuma ba a san manufar buɗe ta ba ma ba. To alhamdulillah, sai da aka fara aiki a cikin ƙungiyar aka fara ganin lissafi, hankali, aiki na hankali da lissafi da tunani da basira a wannan tafiya, kuma sai mutane suka dawo suke mamaki. Tunda idan ba ku mance ba, su kansu wannan ƙasashen guda biyu suna ɗaya daga cikin ƙasashen da ba su nuna goyon baya ba akan buɗe wannan sabuwar ƙungiyar. Sai dai kuma alhamdulillah.
Bayan an buɗe ƙungiyar, sun ga abubuwan da ake yi a cikin ƙungiyar, kuma sun ga tafiyar ba tafiyar wasa ba ce ba, sun ga abin da aka shirya ma tafiyar. Hakan ya sa su ma suka gamsu suka zo su ba da gudunmawarsu domin a yi tafiyar da su, su ma su ƙaru da wannan tafiyar. Domin wannan tafiya alhamdulillah kowa zai ƙaru da ita, amma yawanci da su ƙasashen wannan guda biyu wanda suka yarda aka haɗa wannan tawaga da su, su za su fi AES amfana da wannan tafiyar. Domin ita AES alhamdulillah a halin yanzu komai dai ya ɗau seti, ba za a ce komai ya gyaru 100% ba, amma ba matsala, komai ya ɗau hanya, kuma duk abin da ake yi wata rana za a zo ƙarshen shi. 'Yan ta'addan wannan mutane ne fa, ba wai mutane, ba wai aljannu ba ne ba, ko kuma in ce muku ba wai wasu abubuwa ba ne wanda inji yake ƙirƙiro su. To da yardar Allah a kwana a tashi wasu su ajiye makami, wasu su shiga komar hukuma, wasu kuma a ɗauki hukunci a kansu, wasu a je a kulle su. To da yardar Allah sai an waye gari sai kun shi harkar ta'addanci da kashe-kashe ta zama tarihi. Kuma bugu da ƙari, babbar abin da zai sa a samu nasara akan wannan tafiyar shine kasantuwar wannan masu ƙirƙirar ƙungiyoyin na 'yan ta'adda an kore su, ba su cikin ƙasashenmu. Ba su cikin ƙasashenmu yanzu, ba su da damar da za su ƙirƙiri 'yan ta'adda, ko kuma in suna da damar da za su ƙirƙiri 'yan ta'adda ma, to 'yan ta'addan ba su da damar da za su shigo cikin ƙasashenmu. Wannan bidiyon ya zo muku daga wannan tasha taku ta Zandar TV Benskaci ne, ni Muhammad Kabir na shirya, mu huta lahiya.